Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya sai da ya faɗi abubuwan da za su kai mata gidan aljanna nan take. Kuma aljannan ma sai an ba su zaɓi daga cikin aljanna guda takwas, sai an ce su zaɓi wanda suke su. Duk mace da ta kiyaye waɗannan abubuwa ne guda huɗu. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafizat farjaha." Idan mace ta zo masalloli guda biyar, ta kiyaye salloli guda biyar, tana yin su da ilimi, wa samat shahraha, ta yi azumin watan Ramadan, wa hassanat ko wa hafizat farjaha, ta kiyaye mutuncinta, ba ta kula wasu maza sai mijinta. Sai Annabi ya ce wa ata'at zawjaha, sannan ta yi ma mijinta biyayya, ta yi mai da'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti." Ranar tashin kiyama za a zo da wannan mata a ce shiga aljanna, ƙofofin aljanna guda takwas, shiga ƙofar da kinka ga dama a cikin waɗannan ƙofofi. Ƙofa guda takwas, sai ta zaɓa. Ba mamaki sai ta ɗan leƙa, ana leƙa ta ga abin da a ciki, ta hito ta ce a kai ta ta biyu. Saboda aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Mace mai biyayya ga miji sai an ba ta zaɓi a cikin gidan aljanna, ta shiga ƙofar da take so. Ƙofofin aljannan kuma ayyuka ne ke kai mutum ciki. Wata rana, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin daraja da ke kai mutum a cikin kowace ƙofa da take gidan aljanna. Annabi ya ce masu yin kyauta ga ƙofar da za su shiga gidan aljanna, masu ciyarwa ga ƙofar da za su shiga gidan aljanna, masu yawaita azumi ga ƙofar da za su shiga gidan aljanna. Sai da Annabi ya zana ƙofa guda takwas, yana faɗin kowace ƙofa ga masu yin aiki iri kaza da zai shigar da su wannan ƙofa. Abubakar na nan lokacin da Annabi yake bada wannan bayani. Sai Abubakar yake cewa: "Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fa hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha?" Yace ya ma'aikin Allah, mahaifana su zamanto fansa a kanka, yanzu akwai wani wanda zai iya shiga ƙofofin aljanna nan guda takwas gaba ɗai? Qala na'am. Annabi ya ce tabbat akwai masu shiga. Sai ce wa arju an takuna minhum. Yace ya Ababakar, ina tsammani, ina sa ran kana daga cikin waɗanda za su shiga ƙofofin aljanna guda takwas gaba ɗaya. Allah ka sa ina ciki, har da ku kuma Allah ka sa duk taron nan muna ciki.